Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ku samu sama da subscribers 200 a kullum. Kafin nan, danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyo. Wannan hanyar da za mu koya muku, an yi ittifaƙi yawanci YouTubers da ita suke samun subscribers cikin hanyar sauƙi kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan domin ku san yadda ake. Abu na farko da aka fara yi, za ka je YouTube Studio ka je ka creating customization link. Amma wannan customization link za ka iya create ɗinsa an kan a kai kwana 30 a YouTube kuma kana da subscribers guda 100. Bayan yanzu za mu nuna muku yadda ake creating, gashi already na yi creating, sai mu nuna muku abun da ku yi next. Bayan ka yi creating customization link ɗin, za ka je ka paste ɗinsa, sai ka je ka sa wannan code ɗin a gaban shi. Amfanin wannan code ɗin, duk wanda ya danna code ɗin nan zai kawo shi page kamar haka. To ba zai iya fita ba sai ya danna ma subscribe. To duk wanda yake kallon bidiyon ka ya danna wannan abu, zai iya danna ma subscribe. A cikin mutum kaso 100, kaso 90 za su iya danna ma subscribe an suka danna wannan link ɗin. To yanzu ka yi creating link ɗin, ta yaya za ka sa mutane su danna ma
sa mutane su ma danna link ɗin? Farko, dabarun da ake yi don a sa mutane su danna link ɗin, ka san akwai a cikin mutane akwai masu taurin kai, da akwai wanda aka ce mai kada ya yi sai ya yi. To dabarar da zaka yi, zaka je ka sa shi a description ɗinka ne na bidiyo, sai ka ce kada ka danna. Da akwai wanda kawai taurin kai da rashin ji za su sa su danna, an suka danna to za su kai su page nan. Na biyu kuma, zaka iya zuwa Facebook ko wani WhatsApp, zaka iya sa get 10 MB, sai ka sa link ɗin a ƙasa. Duk wanda ya danna yana ƙoƙarin get 10 MB, ba zai iya fita daga wajen ba sai ya danna masa subscribe. Ta haka zaka samu subscribers. Daga baya ma ya zo ya fara son bidiyoyin da kake yi, har ya ci gaba da kallon bidiyon ka.
Hanya ta biyu shine abun nan, ta yadda zaka iya samun subscribers cikin sauƙi shine ka ba wa subscribers ɗinka wani abu an suka yi abun nan suka ma subscribing. Ka zama kana da wani abu, misali a ce zaka ɗaga mutum channel ɗin mutum, zaka faɗo sunan channel ɗin mutum a cikin bidiyon ka ne, zaka ba da kyautar kati ne duk wanda ya ma subscribe subscription dai, da ka yi musu offering wani abun da in an suka yi subscribing za su baka. Ta haka ma zai jawo hankalin mutane su a ta ma subscribing. A lokaci ƙanƙani za ka tara subscribers da yawa.
Ta wannan hanyar ne za ka samu subscribers cikin sauƙi. Sai mun haɗu a wani bidiyon, za mu ƙara nuna muku waƴansu hanyoyin da aka samu subscribers cikin sauƙi. Mun gode, kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon.